الشيطان الرجيم.
Ka kunno wannan?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau muna biyar ranar Litinin, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 21 ga watan biyar, shekara 2018 miladiya. Wannan kuma shi ne majalisunmu na biyar a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen aya ta 26, ayoyin da Allah ta'ala ya sabkar don wanke Nana Aisha, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga ƙagen da aka yi mata na cewa ta aikata alfasha da Safwan ibn Mu'attal. Bayan da Allah ta'ala ya gama bayani akan wannan al'amari, to kuma yanzu zai karantar da mu waɗansu ladubba na musulunci. Ladabin da za a fara shine ladabin shiga gida. Gida al'aura ne. Lokacin da mutum ya koma cikin gidansa, to yana jin yana da wani sirri, yana da wani security, da haka zai iya zama a wani yanayi wanda ba zai so a gan shi a haka ba a waje. Musamman yanzu lokacin da ake zafi, kila idan mutum ya shiga gidansa zai tuɓe daga shi sai singlet ko wani abu kamar haka nan don ya samu sauƙin zafi. To a irin wannan, a ce wani kawai ya shigo gidan ba tare da ya sani ba, akwai damuwa kuma yana kawo rudani a cikin al'umma. Ko kuma matansa suna aikace-aikace a cikin gida, tunda ba waje ba ne ba, sun aje hijabi, kila ma wata ba dan kwali a kanta, wata ma kila daurin gaba ne a gabanta, a jikinta, kas ganin cewa tana cikin gidanta ne, inda daga ita sai mijinta sai 'ya'yanta, duka muharramanta ne, to kila za ta yin wannan don ta samu sauƙin zafi. To a ce wani ya kutso a haka, ba zai ma 'yan gidan nan daɗi ba, kuma zai iya kawo saɓani tsakanin jama'a. Shi yasa sai addinin musulunci ya zo da ladubba. In za ka shiga gidan mutane, ga yadda za ka yi, ko gidanka ne, ga yadda za ka yi don ya zamanto ka ba 'yan gidan dama su shirya in suna cikin wani yanayi wanda ba sa so a gansu. To waɗannan ladubba su ne yanzu Ubangiji ta'ala zai mana bayanin su. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga wani gida wanda ba gidanku ba, ba gidanka ba, hatta tasta'nisu, har sai ka nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kai sallama ga ma'abota wannan gidan. Allah ce: zalikum khairul lakum, yin hakan shine alkhairi gare ku, la'allakum tadhakkarun. Allah yana muku wannan bayanin ne ko za ku wa'aztu. Wannan ayar, al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce: hadihi adabu shar'iyya, Wannan ayar tana ɗauke da wani ladabi na shari'a ne. Addaballahu biha ibadihi almu'minina, wanda Allah yake koya ma bayansa mu'minai ladabi na yadda za su shiga gidajen da ba nasu ba. Wa dalika fil istizani, wannan shine wajen neman izini yayin shiga gida. Amarahum alla yadkhulu buyutan ghayra buyutihim hatta yasta'nisu. Allah a wannan ayar yana umurtar mu'minai kada shiga wani gida har sai sun nemi izini. Ay yasta'dinu qabla ad-dukul wa yusallimu ba'dahu. Su nemi izini sannan daga baya kuma su yi sallama. Wannan shine abin da al-Imam Ibn Kasir yake faɗa game da wannan ayar. Dan haka za mu ga abin da ayar take ce mana shine tana kiran masu imani, ya ku masu imani, kada ku shiga wani gida wanda ba gidanku ba. Ma'ana ka je gidan abokinka, ko ka je gidan ƴan uwanku, ko ka je gidanka, ko ka je wani gida in dai akwai mutane a cikin wannan gidan, Allah ya ce kar ka kutsa kai kawai cikin wannan gidan har sai ka yi abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne Allah ta'ala ya faɗa, ya ce hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, ku nemi izini kuma ku yi sallama ga mutanen wannan gidan. To kun ga a nan Allah cewa ya ku yi sallama, ya ake wannan sallamar? Alƙur'ani bai bayani ba, sai ka koma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce za ta gaya maka yadda ake sallama din. Mun gane? To ya zo a sunna yadda ake sallama matakai ne guda uku: ko dai ka ce assalamu alaikum, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To duk wanda kai cikin ukun nan yayi. Idan ka ce haka, ka ce assalamu alaikum, to su ko masu gidan abin da shari'a ta dora musu su amsa maka, sai su ce wa alaikumus salam. To in an ce wa alaikumus salam ba shiga za ka yi ba, sai ka nemi izini, sai ka ce a adkulu, in shigo. In suka ce shigo, to sai ka shiga. Idan aka ce kar ka shigo, to kuma sai ka koma da baya, shi kenan kai tafiyarka. Mun gane? Ya zo a sunna cewa neman izinin nan da sallama guda uku ake yi. Idan ka je gidan mutane ka ce assalamu alaikum, ka ji ba amsa ba, ka ƙara yanta biyu, ba amsa ba, ka ƙara yanta uku, ba amsa ba, to sai ka tafi. Saboda ana kyautata san in kai uku an ji. To tunda ba amsa ba, kila masu gidan suna da wani uzuri wanda lokacin ba su shirya su karɓi bako ba, to sai ka tafi. Haka kuma in ka nemi izini ka ce in shigo, sai aka ce a'a kar ka shigo, to nan ma abin da sunna ta ce ka koma. Lokacin da ka koma ɗin nan kana bin umarnin Allah ne, lada za ka samu. Saboda kila masu gidan nan a lokacin ba sa son bako ya je musu. Malamai suka ce musamman ma a lokutan da Allah ta'ala da kansa ya ce waɗannan lokutan al'aura ne ga masu gida, shi ne lokacin da rana ta yi tsakiya ɗin ta tashi da rana tsaka wajen ƙarfe 2, ƙarfe 3, inda son samu ne kar ka je gidan mutum sai dole. To musamman a irin wannan lokacin in ka amsa ka ji an ce maka kaka shigo, to ka tafi kawai. Shi ne tana iya mai gidan nan bacci yake, tana iya hutawa suke. Haka kuma da daddare shi ma lokaci ne na hutawa, kila mai gida ya koma gida yana hira da iyalinsa, ya kuma sai ka ci, sai kai sallama sai bai amsa ba, ko kuma kai sallama din ma ya ce kar ka shigo, sai ka juya. To nan ku lura, mu dama can a al'adar mahausawa ba a shiga gidajen mutane. Ai ko sallama kai ne kake sa rai mai gidan ya fito, ba shiga muke yi ba. To amma su Laraba al'ada su shiga ake, kawai da kaje za ka shiga ne. Ke sa kamun a saukar da ayoyin hijabi kowane gida shiga ake. Har wata rana sai na Umar yana zaune gidan Annabi, sai ga mutane sai shigowa suke, ga matan Annabi su kuma suna ta kai komo. Sai Umar yake ce manzon Allah, ya Rasulullah, amma da an ɗauki wani mataki na hana mutane shigowa gidajen nan. Yanzu kaga ga matan ka nan suna ta hidindimun su, ga maza kuma sun shigowa suke, yana ganin bai dace ba haka. Sai Allah ya saukar da aya ce a daina shiga. To kun ga al'ada su kenan. To mu nan da sauƙi, dama an kaje wajen mutum kai sallama, abin da kake sa rai ya fito. To kaga sai ya ce ma ya haƙuri, to hida Allah sai an jima ko sai gobe, kar ka ji haushi, sai ka tafi. Shari'a da ta ce ai haka. Mun gane? Ya zo a cikin hadisi sahihi, Hadisin Sahih Bukhari, lokacin da wani daga cikin sahabbai, wannan gane da suna Abu Musa al-Ash'ari, wata rana ya je gidan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya sallama guda uku. Assalamu alaikum, sai ba amsa ba. Gidan Umar ya ce ya ƙara yin sallama ta biyu, ba amsa ba. Ya ta uku, ba amsa ba. In sarrafa, sai ya tafi. Sun maƙala Umar, yana tafiya sai Umar ya ce, a alam asma a sauti Abdullahi ibn Qaisin yasta'zin? Ba maganar Abu Musa ne naje yana neman izinin shigowa gidan nan ba? Ba shi ne naje yana sallama ba? Ya ce a duba shi. Faɗa labuhu fa wajaduhu qad zahaba. Aka fito kafin a zo waje kawai shi Abu Musa har yayi nisa. Sai aka je aka ce masa ai yayi tafiyarsa. To falamma jaa ba'da zalika, ranan da ya zo wajen Umar, sai na Umar ya ce masa, kai ya zaka zo gidan mutane kai sallama kuma sai kai tafiyarka? Sai Abu Musa ya ce, to ai na yi sallama har sau uku, na nemi izini har sau uku, ba karɓa min ba, sai ni kuma na tafi. Abinda ya sa kuma na tafi, ya ce na ji manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ƙure yana cewa idasta azana ahadukum salasan falam yu'zan lahu falyansarif. Idan ɗayan ku ya nemi izinin shiga gida har sau uku ba karɓa masa ba, manzan Allah ya ce ya tafi. Abu Musa ce shi ne dalilin da ya sanya na tafi. Sai na Umar ya ce, to wallahi sai ka zo min da shaida cewa manzan Allah ya faɗi wannan. Wannan ya nuna cewa Umar, sai na Umar a lokacin bai san da wannan hadisin ba. Ya ce sai ka zo da shaida. Ya ce to ai shi kenan, mu shiga gari a samu waɗansu sahabbai a tambaye su. Aka shigo gari, aka zo aka iske waɗansu wani gungun sahabbai suna hutawa. Sai Umar ya ce, to jama'a, Abu Musa ya faɗi wata magana, ya ce annabi ya faɗa. Shin a jikinku akwai wanda ya ji ya faɗi wannan? Faƙalu, sai suka ce, la ya hallaka illa sagirina. Suka ce Umar, ranka ya daɗe, lokacin Umar yana shugaban ƙasa ne, wannan hadisin ai kowa ya san shi a Madina, ba ma kowa zai baka amsa ba, ɗan ƙaramin cikinmu shi za mu sanya ya baka amsa. Sai aka sa Abu Sa'id al-Khudri, aka ce ba shi amsa. Sai ya ba sai na Umar labarin cewa eh lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka. Da haka idan ka je gida, ladabi shine kai mai sallama. In kai sallama sau ɗaya, sau biyu, sau uku aka amsa, in gidan da zaka iya shiga ne sai ka ce in shigo, to sai a ce shigo, masu gidan sun shirya kenan. Idan aka ce ɗan jira da Allah minti 5, sai ka koma gefe guda sai ka jira minti 5 yayi sai ka shiga. Idan aka ce da Allah ka tafi sai an jima gobe ka dawo, a kar ka ji haushi, gidansu ne ko ba haka ba, sai ka yi haƙuri sai ka tafi, za ka samu lada in ka tafi. Mun gane? Sannan idan ka je, daga cikin ladubban sallama wanda sunna ta zo da su, idan ka je kai sallama aka ce wane ne, to kar ka ce ni ne, to kai ne wa? Sai ka faɗi sunanka, sai ka ce wane ne. Har ma malamai suka ce idan akwai wani laƙani wanda 'yan gidan sun fi ka sanin da shi suka fi saninka, shi za ka faɗa. Kakka faɗi wani suna wanda za a tsaya kita daɗi, to wane ne kuma wannan? Ka faɗi sunan da ka faɗi za a ce ai wane ne. Kaga idan akwai buƙatar ka shiga sai ka shiga. Ɗaya kenan. Sannan yana daga cikin ladabi, in za ka yi sallama kar ka leƙa gidan mutane sannan kana sallama. A kar ma ka tsaya, manzon Allah ya ce kar ka tsaya sai tun ƙofar, yadda kila wanda ya leƙo da gidan zai iya hango ka. A in za ka yi sallama gefen ƙofa za ka tsaya, ko damanta ko hagunta, sai ka ce assalamu alaikum, yadda za su haka ake sallama. Sannan idan da daddare ka je sai ka auna shin gidan nan sun yi bacci ko idan su bi. Idan sun yi bacci ka ga ba dalilin zuwanka, sai ka tafi. Idan kana da yaƙinin ba su yi bacci ba, amma waɗansu sun yi bacci, ƙila yara sun yi bacci, domin sai ka auna sallama ka yadda ba za ta da masu bacci ba ɗan ido biyu su. Ka je ka dai kwara sallama duka ta da yara, sai ka yi ta sai su sisa. Wannan shi ne Na dubban shiga gidajen mutane a lokacin da kashe. Kun ga wannan shine zai kawo zaman lafiya, sannan mutum ya je yana da natsuwa in ya shiga cikin gidansa. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma tsarin musulunci kaɗai ke da shi. Sauran tsare-tsare gidan bature in kaje kawai bugun kowa za ka yi kwankwankwankwa, yes, sai kawai ka faɗa ka shi. Alaikum salam. Na? Kanana? A su yara za a koya musu don ya zama ladabi, ya zama to ana karantar da su. Eh, shi ne za a koya musu cewa ga yadda ake sallama. Za mu zo mu gani nan gaba yadda su yara za su sallama, kamar yadda wani ya je wajen manzan Allah ce, to manzan Allah, mahaifiyata ce fa a gida. Shi a kowa ce kai mata sallama wannan. Ai ta kanta sallamar kana cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, ai da daɗi, addu'a ce mai kyau. So za mu gani nan gaba idan yara ƙanana ne ya za su yi wajen sallama ɗin nan. Da mata duka, mata su ma za su. Su ma za su. To sai Allah ya ce mai gaba, fa in lam tajidu.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, wallahu bima ta'maluna alim. Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan gidan nan ba kowa, ya azana lakum, wanda zai ba ku izini. Ka je ka yi sallama ka ji shiru kamar ba kowa gidan kenan. To Allah ya ce fala tadkhuluha, kar ku shiga. In kai sallama ka ji shiru, to kar ka shiga gidan mutane, sai kai kwana sai ka tafi. Mun gane? Allah ya ce wa in qila lakum irji'u, in ka kai sallama ka nemi izini, sai aka ce ka koma, ce da Allah ka yi haƙuri ka dawo gobe, ko da Allah ka bari sai an jima, da Allah dan yi haƙuri zan zo nan da minti 5. Kaga an ce ka koma kenan. Allah ya ce farji'u, ka koma. In ji Allah, ka koma. Kaga in ka koma umarnin wa kake bi? Umarnin Allah kake bi. Kuma sai Allah ya ce huwa azka lakum, komawar nan shi yafi tsarkake ku, shi yafi tsarkake ku. Da ka koma, to komawar nan huwa azka lakum ai khairun, azka ai khairun, shi yafi alkhairi da kace sai ka shiga. Sai ka koma. Kar ka koma kana cewa yanzu wai kamar ni in zo in yi sallama yau wani wai ce in koma. To kai waye? Gidan shi ne fa. Kaga kada ka ce haka. Kuma ka ce kai wallahi wani ya sami yan kuɗi. Ya kai wallahi gidan shi da zai ta kwala sallama. Eh, shiru bai ansa ba. Wannan baka san uzurin da yake ciki ba. Ku duba yadda musulunci yake ba mutum security, aminci akan uzurin da yake da shi. Lokacin da mutum yake cikin gida baka san abin da yake ba. Wani bacci yake yi, wanda yana bacci aka tada shi sai ciwon kai ya kama shi. Sai ka je kai ta sallama, dole sai ya hito. Ka tada shi daga bacci, ciwon kai ya kama shi. Wa ya ja mashi? Ya kai ka ja mashi. To da an ce ka koma, kawai ka koma. Addini ne. Allah ya ce kuma komawa da shi ya fi alkhairi. Sai ya ce wallahu bima ta'maluna alimun. Lalle Allah game da abin da kuke aikatawa min ad-dukuli bi iznihi, bi iznin wa ghairi idnin. In ka shiga ma da izini to Allah ya sani, in ma ka shiga ba izinin mutane Allah ya sani. Fa yujazikum alaihi, Ubangiji ta'ala zai muku sakayya akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya leƙa gidan wani mutum ne, irin ya leƙa gidan shi, shi kuma kawai sai ya ɗauko tsakuwa sai jeho tsautsa, yana jeho tsakuwan nan sai ta sami a ido, sai da shi ya tsayaye, ba haddi ba komi. Ta an je gaba alƙali ya aka yi gida na ya leƙo, sai kai ni kuma na jeho da dutse idan shi ya tsayaye. Sai alƙali ya ce to kai gobe ka ƙara leƙa gidan mutane. A musulunci ba komi, saboda kai ka ja shi, kai ka leƙa mai gida. Allah ya shirya da mu.
Ya Allah ya ce gaba, laisa alaikum junahun.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع عليكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin. Allah ya ce amma babu laifi akan ku an tadkhulu buyutan, ku shiga gidajen da ghayra maskunatin, ba gida ne na zama ba, na wani muayyan. Kun gane? Kamar masallaci ai gida ne ko? Yanzu ka zo gida ka ce assalamu alaikum, sai wani ce kaka shigo. Da kai da shi wake da shi? Ka gaira maskuna, sai ka shigo. Yanzu a nan ba za ka nemi izini ba. Shi ne Allah ya ce laisa alaikum an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin, babu laifi akan ku idan kun shiga gidan da ba gida ne na iyali ba, ba gida ne na zaman mutane ba, ko da ba ku nemi izini ba. Fiha mata'un lakum, kuma ya zamanto a wannan gidan akwai abubuwan da kuke amfanuwa da shi. Shine duk wani gida ko duk wani daki wanda yake public ne, na al'umma ne, to wannan wani ba zai hana wani shiga ba. In ka je kai dai kawai za ka yi mutanen da ke wurin sallama sai ka shiga. Kamar library a makaranta, kun ga da kowa da kowa ne, ba ɗakin kowa ba ne ba. Kamar waiting room a tashoshin jirgin ruwa ko jiragen sama, akwai waiting room inda kamun jirgin ku ya zo za ka ɗan shiga ka zauna. To duk ire-iren waɗannan ɗakuna wanda ɗakuna ne na al'umma, to wannan babu laifi in ka je ka shiga baka nemi izini ba, saboda ɗaki ne wanda kowa yana da iko da shi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke ɓoye, kuke bayyanarwa, wa ma taktumun, da abin da kuke boyewa Allah ya sani, kuma Allah zai muku bayanin sa a gobe kiyama. To wannan kaɗan kenan daga cikin ladubban yadda ake shiga gidaje. Waɗansu ladubban hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo da su. To kun ga dai shi musulmi a addininsa an koya mai komai, har shiga gida yanzu gashi ana koya maka yadda zaka shiga. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Amma waɗansu addinan zaka ga kasawa a ciki ta yadda addinin bai taɓa wani ɓangare na rayuwa ba. Kamar Christianity, in ka ɗauki addinin Kiristanci, akwai ɓangaren da kwata-kwata Christianity bai yi magana a kansa ba. Kamar abin da ya zaɓi ya shafi tsari da shugabanci, babu shi a cikin Christianity gabaki ɗaya. Sai sanya su sun raba addini da addini, sun raba siyasa da addini. Shugabanci daban, addini kuma daban. Amma a musulunci da addini da siyasa ko shugabanci duk ɗaya ne. Mun gane? Ita kalmar siyasa kalma ce ta musulunci. Ɗan dimokuraɗiyya ne suka lalata ma'anarta, amma dama can akwai siyasa a musulunci. To amma idan ka ce siyasa, kana ishara zuwa ga siyasa irin wannan ta dimokuraɗiyya, wanda tsarin dimokuraɗiyya shi ya lalata wannan kalma ta siyasa, wanda kowa yana da yanci ya shiga, kowa yana da yanci ya shiga ya taka rawa. Amma a siyasa ta musulunci ba kowa ne ke shiga ba. Allah ya mu dace. To bayan da Allah ta'ala ya karantar da mu wannan ladabi na shiga gidaje, summa shara'a ta'ala bayanu ahkam kulliyatin shamilatin lil mu'minina kafatin yandarju fiha hukumul musta'dhinina inda dukulihim albuyut indirajan awwaliyan faqala. To bayan da Allah ya gama bayani akan ladabin shiga gida, yanzu kuma zai karantar da mu waɗansu hukunce-hukunce wanda suka shafi mumini, hukunce-hukunce ne na gaba ɗaya. Sai ya fara da wani ladabi mai matuƙar muhimmanci, shine ladabin rintsa idanuwa. Idan an ce rintsa idanuwa, ba ana nufin mutum ya rintsa idanuwansa ba. Abinda ake nufi shine mutum ya kama ganinsa daga kallon abin da Allah ya haramta masa, musamman a irin zamanin da muke a yanzu. Kun ga zamanin da muke yanzu yayi kama da zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya ne mata suke fita yadda suka ga dama, har Allah ta'ala ya saukar da aya ya hana, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita irin fitar matan jahiliya. To yanzu wannan yanayi na jahiliya na tsiraicin mata kusan ya dawo wannan zamanin, har ma kana iya cewa da wannan zamanin yafi na wancan zamanin, dan ko a wancan zamanin bayi su aka sani da irin wannan shigar, amma yanzu ƴaƴa ne zalla, ba bawa ko ɗaya, ba baiwa ko ɗaya, su ne suke irin wannan shiga ta rashin mutunci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi waɗansu mutane biyu kafin duniya da tashi, ‘yan wuta ne. A cikinsu ya faɗi matan da suke shiga ba irin ta musulunci ba.
Ga mace musulma amma babu hijabi irin na musulunci tare da ita, wuyan ta waje, gashin kan ta waje, ga ƙawahuwan ta waje, ta shaɓa ado, ta sa turare, ta sa zabba a hannunta, ta sa 'yan kunnen zinari, ta sa takalma masu ƙara, masu fitar da sauti, tana tafiya a titi haka mutane suna kallanta. To sai Allah ta'ala ya nemi ya dakatar da wannan banna, ya nemi ya ɗora musulmai akan cewa kowane musulmi ya rufe ganinsa, ha kowace musulma ta rufe ganinta, don sai an gani sannan ɓanna ke biyowa baya. Kallo shine matakin ɓanna na farko. Allah ya kare mu. Allah ya ce ni kullil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Na'am. Malam ya ce Ibn Kasir yana cewa hadha amrun min Allah ta'ala li ibadihi almu'minina an yaghuddu min absarihim amma harrama alaihim fala yanzuru illa ila ma abaha lahum an-nazaru ilayhi wa an yaghuddu absarahum anil maharim fa idha ittafaqa an waqa al-basaru ala Muharram min ghairi qasdin falyasrif basarahu anhu sari'an. Malam ya ce a cikin wannan ayar Ubangiji ta'ala yana ba da umarni ga muminai maza cewa su rufe ganinsu daga kallon abin da Allah ta'ala ya haramta su kalla. Cewa a rufe gani nan mataki na farko shine daga kallon duk wani abu wanda Allah ya haramta kallonsa. Duk abin da Allah ya haramta a kalla, to Allah ta'ala ya ce ka rufe ganin kar ka kalla. Sannan kallon macen da ba muharramarka bace, ba matarka ba, kuma ba wata muharramarka ba, haramun ne ka kalle ta kallo irin na sha'awa. Waɗansu malamai suka ce har kallo ma wanda ba na sha'awa ba, sai inda uzuri da dalili, kamar da za mu gani a nan gaba. Allah ya ce ƙul, ya kai wannan annabi, ka ce wa lil mu'minina, mu'minai masu imani, ya guddu min abasarihim, su rufe ganin su, amma la yahillu lahum nazarahu, daga kallon abin da Allah ta'ala bai yadda su kalla ba, illa fi ba'dil halat, sai fa a waɗansu yanayi, kamar mace ta je wajen likita ba ta lafiya, kuma babu likita mace wadda za ta tuba ta mai irin wannan ciwon, yan sai ta ce ba za ta bari a kalle ta ba, ya zama da lura. Amma malamai suka ce shi kan shi likitan zai kalli wurin da ke da laluran ne kawai. Idan kafar take ciwo, to kafar kawai zai kalla, sai rubuta mata magani. Kamar an kai karan mace wajen alkali, dole za ta je za a kalle ta. To idan waɗannan uzurorin sai fa idan irinsu ne suka faru, amma idan ba irinsu ba ne ba, to sai ka kallo na fuji'a. Kana tafiya kawai sai ka ji ƙara a bayanka, jiyo da za ka yi kawai sai ya gama ce, kaga wannan kallo ne ba da niyya ba. Yanzu abin da ake so da kaga ita ce, mi za ka yi? Sai ka juya. In ka ƙara na biyu yanzu, to ka yi da niyya kenan, Allah ta'ala ya hana. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka ce wa mu'mine maza su rufe ganin su, wa yahfazu furujahum, su kuma kiyaye farjojinsu, al'aurarsu, amma la yahillu lahum fi'lihi biha, kar su aikata abin da Allah ta'ala ya haramta su aikata da al'aurarsu. Suka ce nan kiyaye al'aura, kada mutum yayi zina kenan, kada yayi luwaɗi, kada ya amfani da hannunsa ya biya ma kansa sha'awarsa, kada ya amfani da dabba, kada ya amfani da wata ala wadda za ta iya motsa sha'awarsa har ya fitar da mani, duka an hana. Sannan kuma kada ya bayyana da al'aurarsa wani ya gani, duka an hana. Shine wa yahfazu furujahu. Sai Allah ya ce zalika azkalahu, yin hakan shi yafi alkhairi gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah bai ba ku labari ne dangane da abin da kuka aikata. In ka bayyana, in ka yi abin da Allah ya hana da shi, Allah ya sani, Allah ta'ala zai maka hukunci akan haka. Allah ya samu dace. To a nan akwai abubuwan da suna da hadari ƙwarai da gaske, amma al'umma Ta yi sakaci, mutum ya zo ce bari ya shiga ya gaisa da uwa amarya. Duk ga mata nan sun cire hijabi suna ta hidindimu, sai ya kutsa ya shiga. Ko an yi rasuwa a ce a shiga ya musu gaisuwa, sai mutum ya shiga, matan mutane duk sun aje hijabi, ka shiga, bai dace ba. A kira ma wanda za ka yi mata aziya ɗin ta zo zaure kai mata, ta koma, kai kuma ka koma ka. Kun ga waɗannan ladubba ne wanda duk mun yi wasa da su. To kuma su ne suke kawo matsala cikin al'umma. Sai ga makwabci yana neman matan makwabci. Ya aka yi santa? Saboda ya samu leakage, kila yana ganin ta ba hijabi, kila yana shiga gidan, kila wata mu'amala tana haɗawa wanda bai kamata a ce tana haɗawa ba. Allah ya sauke. To sai Allah ya ce ni gaba.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Na Allah mai girma da ɗaukaka, bayan da ya gama magana da muminai maza, yanzu kuma sai ya magana da muminai mata, su ma aka ɗora musu doka. Allah ya ce wa ƙul, kuma ka ce, lil mu'minati, ga muminai mata, yaghdudna min absarihinna, su ma su rufe ganinsu. Kamar yadda aka hana maza su kalli mata, to su ma mata an hana su kalli maza. To amma wajen kallon mata, can wajen kallon maza mun yi bayani cewa kallo na sha'awa da wanda ba na sha'awa ba, sai da illa lura ta gitta. To amma a wajen mata malamai sun yi saɓani, mace na iya kallon maza kallon da ba na sha'awa ba, ko ba ta iya ba. Waɗansu malamai suna kallo da Allah ya ce su rufe ganinsu, an hana su ne kallon maza kallo na sha'awa. Amma kallon da ba na sha'awa ba, wannan waɗansu malamai suke suna ganin cewa ba a hana mata ba. Waɗansu malaman kuma suka ce a kowane irin kallo an hana. Kowane suna kawo dalilansu. Akwai lokacin da waɗansu mutanen Habasha suka zo suna wasanni.